Kuma alhamdulillah, kun dai ji bayanunuka, kuma ECOWAS bye bye, an hita ECOWAS har abada da izinin Allah. Sa'annan kuma kada mutane su ruɗa ku, irin su Maras Dalili da makamantansu masu cewa Nijar za ta shiga wani hali in ta rabu da ECOWAS. Ƙasa nawa akwai cikin duniya ko nan cikin Afirka waɗanda ba su ECOWAS? Ai ga Chad nan babu ta cikin ECOWAS. Ga ainihin Mauritania nan ta taɓa zama ta hita. Saboda haka kar a ruɗa ku a ce awo in kun hita ECOWAS za ku yi kaza, ƙarya ne, babu abin da zai faruwa da izinin Allah. Saboda haka Nijar ta kai matsayin ƙasa mai cin gishin kanta, ta yi tsaye da cinanuwanta kamar yadda kuka ji mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya faɗa a cikin diskurkinsa. Tana biyan ma'aikatanta, ta yi tsaye da cinanuwanta wajen yaƙa 'yan ta'adda da makamantansu. Ba sai an haɗa maka ba, kai da a cikin ƙasar Nijar, wanda ma babu shi cikin Nijar yana ganin ayyukan da waɗannan bayan Allah suke yi. Da haka kaga wannan diskur tun daga jiya da dare har yau, wallahi ya tadda hankalin maƙiyan ƙasar Nijar. Ku duba ku gani fa, au, ya tadda hankali. Saboda mi? Saboda magunguna na gaskiya, kuma haka nan na munafukai an cika, huskoki su yi tukun-tukun, rai ya ɓaci, yadda ka sa aiko musu saƙon mutuwa. Qul mutu bi gaizikum. Wallahi sai dai ku mutu da baƙin cikin ku. Allah na ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kainuwa ce da sha Allah, ba yadda za ku yi. Qul mutu bi gaizikum, sai dai ku mutu da baƙin ciki, babu abin da ba ku iya yi, za ku iya yi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da kuka iya yi, mu mun raina da Allah, mun dogara da Allah, ba mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya isa yi sai Allah. Saboda haka ƴan uwa musulmi, abin da muke kira gare ku da babban murya ko da wani lokaci, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a, maza da mata a cikin gidaddaji da makamantansu, a ci gaba da addu'o'i, kar a zo da makamman faɗa, domin su maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiyan wannan jagoranci mai albarka na ceton ƙasar Nijar, ceton talakawa, su ba su zub da makamman faɗa ba. Da haka kuma kar ku zub da makamman faɗa na addu'a, kar ku zagi kowa, kar ku ɓaci kowa, kar ku aibanta kowa, kar ku yi ma kowa ƙarya ko ƙazahi. A ku tsayi tsayin daka ku roƙi Allah. Allah ya ce ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni zan karɓa muku. Da haka mu mun yarda in mun roƙi Allah yana karɓa muna. Da haka ko da wani lokaci muka mai da al'amuran mu ga roƙon Allah. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafe shi, Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo na social media suna neman cizon al'umma. Allah ka tsare ƙasar mu ta Nijar, Allah ka tsare shugabanninmu, Allah ka tsare mu mu kanmu daga sharrin makircin turawan mulkin mallaka da karnan farauta 'yan siyasa da uwayen gidansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.